Abin muƙaddari ne, ba yadda za ka yi. Shi yasa babban abin da za ka yi ka tsira a wannan zamanin, imaninka. Ka ƙoƙari ka tsira da imaninka. Bakka da kadara, bakka da gwal, bakka da dukiya, bakka da jari, bakka da asset, bakka da capital irin imaninka da Allah da manzon Allah, yadda kake jin annabi a cikin ruhinka. Wannan ne kadai zai sa yau ka zauna lafiya, ka je wa Allah lafiya. To yau an tasowa wannan ɗin ma ake so a kwakule. Irin yadda kake jin shauƙin shugaba, kake girmama janabi na sayyidina Rasulullahi, kaga masoyi ba abin da yake buƙata, ba inda yake jin daɗi irin ya gan shi a Madina. Da'iman za ka iya ba da kanka, ka rasar da kanka kawai yau ka da a ajiye ka ko minti ɗaya ka yi a Madina, ka ce assalamu alaikum ya rasulullah, za ka iya ba da kanka ga baki ɗaya. Kowa nan haka yake ji, ba don kun ba, saboda shauƙin shugaba alaihi salatu wassalam. To wannan irin wannan imanin da shauƙin da soyayyar yau ita ake so a kwakule wa mutane. To akwai bala'in da ya fi irin wannan? Shi sa kan mu yadda komai mu yadda a raba mu da shi, za mu iya haƙura, amma wallahi yadda muke jin shugaba, wannan ba za a raba mu akan wannan ba. Wannan ranmu mun ba da shi fansa. Wallahi yadda muke jin shugaba a cikin ranmu, ganin girmama shugaba da soyayyar shugaba yadda muke ji ga baki ɗayanmu, wallahi musamman sufaye, wallahi wannan mun ba da ranmu akan haka. Ranmu ba komai ba ne akan wannan. Shi yasa mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari ka ce ko ƴaƴa Allah baka, dinga yi musu tattalin imaninsu, ka zaunar da su. Ba kawai ka saki yara shikenan, yaro ya je firamare, sakandare ya dawo, ya fito ya tafi islamiyya ya je ya dawo, ya tafi kasuwa ya je ya dawo. A'a, akwai babban abin. Ya yake jin annabi a cikin ruhinsa? Yau da wannan ake yaƙi. Ya yake jin shugaba a cikin ruhin? Da sa masa wannan. In ya mace ce da kai, kan ka kai ta gidan miji, ka tabbatar ka zazzaga mata, ka cika ruhinta bam da soyayyar manzon Allah da ganin girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine yau abin da yake wajibi. In aka raba ka da wannan, an watsa ka jahannama.